Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 46, wanda marubuciya Kalisa Raidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari Shirin na dawowa gidan daga wajen aiki ya tafi falon abbansa da ya kira shi tun safe. Gaida abbansa da ya yi da ya fito daga bedroom ya yi, sannan ya zauna saman kujera. Bayan ya zauna sama ƙasa kusa da shi, Abba ya ce, "Ya aikin?" Ya shafa kansa ya ce, "Alhamdulillah." Abba ya ce, "Ya issue ɗin transfer ɗin da kace za a yi maka?" Shirin ya ce, "Har yanzu dai ana nan, maybe sai shekara mai zuwa." Ya ce, "Good." Shiru ne ya biyo baya. Abba ya ce, "Kana ji na?" Shirin ya kalle shi ya ce, "Ina ji, Abba." Abba ya ce, "Wani tsari kake na ajiye iyali?" Shirin ya shiru yana kallon sa, can ya sauke kansa ƙasa. Abba ya ce, "Zan fita ofis, don haka ya kamata kai min magana yanzu yanzun nan." Shirin ya kasa da murya ya ce, "Insha Allah nan ba da daɗewa ba." Abba ya ce, "Kana da wacce kake so ne?" Nan ma ya shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Mun yi magana da Baffa, ya ce za ku yi magana." Abba ya ce, "To shikenan, za ka iya tafiya." Miƙewa Shirin ya yi nufi ƙofa, Abba ya bi shi da kallo har ya fita. Da sauri Momi ta bar bakin ƙofar ta koma ɓangaren ta. Shirin dai ya bi ta da ido, bai ce komai ba, ya wuce ɗakinsa. Shiga ya cire rigar jikinsa, sai ga kiranta. Ya ɗaga, ta ce, "Ka same ni a falo na yanzu." Ya fita ɗakin nasa ya koma ɓangarenta. Tsaye ganta falonta, tana ganinsa ta ce, "Wanka za ka yi ne?" Ya ce, "Na yi wanka, kwanciya zan yi." Ta kasa da murya ta ce, "Mai abbanka ya ce maka?" Ya ce, "A'a, kawai ya ce zan ajiye sa sai an jima kaɗan." Momi ta daure fuska ta ce, "Ƙarya kake, ni za ka munafurta?" Ya buɗe manyan idanuwansa ya ce, "Haka ne Momi, abin da ya ce min kenan, na ce masa Allah ya kai mu." Momi ta shiru tana kallon sa, can ta ce, "Ba dai za ka gaya min ba?" Ya ce, "Da gaske nake, na faɗa miki." Ta nuna masa ƙofa ta ce, "To fita." Ba musu ya juya ya fita ya kullo mata ƙofar ta, ta cije yatsa. Murya can ƙasa ta ce, "Dole ma kawai abin ne ya tabbata, insha Allah sai auren ne ya tabbata kwanan nan ba da daɗewa ba." Tana faɗin haka ta shige ɗakin ta za ta kira Salima. Kakana ta goge-gogen windon ɗakin ta, sai da ta ga yayi fes, ta juyo tana kallon Baffa da ke zaune a falon tare da Abba, ta ce, "Idan na bar shi ban ƙarasa ba sai shaiɗan ya martar da ni, kun ga haka kuma babu kyau, tunda babu mai taimako sai Allah. ‘Ya'yanku dama sai dai su shigo su zagi iyaye na su fita." Tana kaiwa nan ta zauna ta ce, "Wata ƙullalliyar kuma kuka ƙulla za a sanar min yanzu?" Bafe dariya ce, "A'a, babu, babu, kawai shawara muka zo nema." Ta ce, "To ina jin ku." Bafe ce, "Ya kika ga idan aka ce za a nema ma Shirem auren Hidaya kun iyayenta?" Kaka ta shiru tana kallon su kamar ranar ta fara ganin su, can ta yi mutsi-mutsi da ido tana kallon esin da ke ɗakin kamar mai nazari, ta ce, "Waye kuma Shirin?" Duk suka yi shiru suna kallon ta, ta ce, "A'a, ba batun wasa ba, don Allah ku sanar min waye Shirin ɗin." Nan ma babu wanda ya ce komai. A fusace ta ce, "To ni na san wani Shirin ne? Ba sai a yi min bayani ba? Duk da kun zo kun zauna kun yi min shiru. Idan ba za a sanar min waye shi ba, ku fita ku bani waje in ci gaba da tsaftace ɗaki na ni dai." Baffe ce, "Aliyu." Kaka ta haɗe rai ta ce, "Ban gane Shirin ba, wai wani Aliyu? Ko dai wiwi kuka sha kafin ku shigo min? Ni fa kara dinga damuna, kuma bayani filla filla yadda zan fahimta. Idan kuma kumbiya kumbiya za ku min, ku tashi ku fita." Baffe ya nuna Abba ya ce, "Shirin ɗin Ahmad." Kaka ta buɗe baki a hankali ta ce, "Shirin ɗin Ahmad kuma? Ashe da gaske shi ɗin ne kuke nufi?" Zuciyata ta kyamincewa. "To wiwi kuka ɗirka lako da za ku zo ku ba da Hidaya wa Shirin, shi ya dace da ita?" Abba dai TV kawai yake kallo. Kaka ta miƙe tsam ta ce, "To wallahi babu ruwana da wannan ƙonanniyar shawarar taku, duk ƙauri a rasa wanda za a ce za a ba Hidaya sai Shirin.
Yaron da har yau uban da ya haife shi bai san zuciyarsa ba balle mu karere. To wai ma ina Hidaya za ta kai gantsame man mutumin nan? Anya kuna tsoron Allah kuwa Amadu? Sannan ko kakanninku ba a musu auren dole ba balle Hidaya. To ba ruwana. Shirin kuma da tintini na masa mata 'yar gidan Rakiya, ai maganar nan bata mutu ba, lokaci kawai ake jira. Ashe kuma dai kwaɗayayyu ne ban sani ba. Da ganin ubanta gwamna ne sai ku fara kakarin ƙoƙarin makala mata ɗanku da ba shi da tarbiyya ba shi da kirki. A tare Abba da Baffa suka kalle ta. Baffa ya ce, "Subhanallah kaka." Ta zare masa ido ta ce, "Eh ɗin ba kwaɗayin ba ne ke ɗawainiya da ku, za ka ce wani subhanallahi? Mutumin da ko zai taɓa mutumin da bai taɓa ba abin da ya taɓa haɗa shi da Hidaya balle kuma wani abu za ku wani ce a aura masa ita. Duk fa ina lura da komai, ni ba mahaukaciya ba ce." Takama ya dinga nuna mata cewar gidan ubansa take, duk ina lura. To me kuma da ganin uban yarinya babban mutum ne sai a nemi makala mata sangame man mutum? To ya za ta yi da shi fi sabilillahi jama'a? Miƙewa Abe ya ce, "Sai da safe." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya ficewarsa daga falon. Baffa ya ce, "Haba kaka." Kaka ta tsuke fuska ta ce, "Kai kai ma sai da safe, na sallame ka." Miƙewa ya nufi ƙofa ta ce, "Ko kun mance ni yar gaskiya ce? Kai ni ko da ma suna son junansu ba zan yarda wannan katon ya aure ta ba. Ya za ta yi da shi mutum gantsami mai haka, gashi soja, ya je ya hallaka yar mutane mu shiga uku. Balle ma ba shi da hali kwata-kwata wallahi. Yaushe wanda ya zo ya min gaisuwar mutunci har na manta. To ni na san inda Ahmad ya je ya samo shi ma ya zama ɗan shi, duk da shi ma Ahmadin haka yake ai." Ranar Monday Amin Hidaya da abbanta suka koma Abuja, suka ƙyale Hidaya a wajen mami, da mami ta ce musu za su yi sun koma boko. Amma dai sai ta ji kamar raba ta za a yi da Hidaya, amma ko kaɗan bata nuna haka ba, ta danne a zuciyarta sosai. Amma har ranta ta so su tafi da Hidaya a sa ta a wani makarantar a can Abuja. Amma ba ta da wani zaɓi, dole ta bar ta. Haka suka wuce da abanta. Hidaya na haɗa abubuwan da za ta koma makaranta da shi don gobe za su koma da yamma. Farida ma na ɗakin, amma tana kwance tana danna wayarta. Hidaya ta karasa kulle jakarta tana kallon Farida ta ce, "In dafa indomin da ke?" Farida da ke kallon sikirin ɗin wayarta ta ce, "No." Hidaya bata ce komai ba ta juya ta fita a ɗakin. Ƙarfe 11 saura ne na safe, su biyu kawai ne a gidan don mami ta fita ofis, amma ta ce ba daɗewa za ta yi ba, daga can ma za ta yi musu shopping. Hidaya ta gama dafa indomin tana zuba musu a different plate ita da Farida, duk da ta ce ba za ta ci ba, amma har ita ta dafa. Ta ji ƙamshin turare ya cika hancinta. Jiyawa ta yi da sauri suka yi ido huɗu, ba ta san lokacin da ta saki tukunyar hannunta ba ta rikici. Sauran indomin ciki ya zube kan gas, ya karasa cikin kicin ɗin da sauri ya janye ta daga wajen. Ya ce, "Lafiyar ki kuwa?" Jikinta ya ɗaura ta ce, "No." Gaba ɗaya ta ruɗe, kallonta kawai yake. Can ya ɗaure fuska ya ce, "Dodon ki ne ni?" Da sauri ta girgiza masa kai ya ce, "To me kika zubar da indomi da gani na?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Tsorata ne." Ya ɗau filet ɗin indomin da ta fara zubawa ya miƙa mata. Amsa ta yi ba ta yarda ta kalle shi ba. Ya ce, "Ina Farida?" Ta ce tana sama. Farida ce ta shigo kicin ɗin waya kare a kunnenta daidai lokacin. Dakatawa ta yi da farko bayan sun haɗa ido da Shirin, can ta miƙa ma Hidayawar ta ce, "Mami tana so ta yi magana da ke." Karɓa Hidaya ta ta kai kunna hankali ta ce, "Ina ji mami." Mami ta ce, "Ku shirya yanzu Shirin yana hanya, zai ajiye ku a gidan babban ku, ku yi ma kaka sallama sai ya maido da ko gida." Hidaya ta ce, "To mami," ta katse wayar. Hidaya ta miƙa ma Farida ta amsa. Bayan ta miƙa mata ne ta fice daga kicin ɗin gaba ɗaya. Hidaya ba ta yarda ta da ido da Shirin ba, ta je indomin za ta fita ya ce, "Ɗauki ki wuce kici." Ɗauka ta ta nufi ƙofa ta fita ya bi bayanta. Ɗaki ta kai ta ajiye don ta ji ya ma fita a ranta gaba ɗaya. Ganin Farida kwance ta ce, "Ke ba za ki ba?" Farida ta ce, "Eh." Shiru ta tana kallon ta, can ta ce, "To ai mami cewa ta yi ni da ke." Farida ta ce, Na kira ta yanzu na ce ba zan iya zuwa ba, so ki tafiyar ki. Hidaya ta ɓata fuska ta ce, to ni kadai zan je? Farida ta ce, ga dai wanda ya zo tafiya da ke, ki ce ke kaɗai. Ina tunanin dai za ki fi jin daɗi ma ki bi shi ke kaɗai. Hidaya bata tanka mata ba, ta sa hijab ɗinta ta fita. Ganin Shirin baya falon ta ƙarasa waje. Cikin mota ta same shi zaune, waya kara kunnensa. Ganin ta ya katse wayar yana kallon ta ya ce, ina Farida? Hidaya bata kalle shi ba ta ce, ta ce ba za ta je ba. Ya ce, har kin ci abinci? Ta ce mu. Bude front seat ɗin ta yi ta shiga ta kulle ta da motar yayi suka bar layin. Sai da suka ɗau hanya ya ce, bari in tambaye ki. Hidaya ta ɗan yi shiru sai ta ji kamar ba da ita yake ba. Can ta juya suka da ido, ta ɗauke idonta da sauri. Ya ce, tsoron me yake min? Ta ki cewa komai. Ya ce, idan kika gan mu a gida ɗaya ɗaki ɗaya za ki ranar. Lokaci ɗaya ta ɗan zaro ido, sai kuma ta ce a haka ma ba zai taɓa faruwa ba. Wani murmushi ya bai ce komai ba. Ta kalle shi tana akaito dama ashe ya iya murmushi. Can ya ce, haka kike gani? Ba ta fuska ta yi ta ce, eh mana, ta ya za mu gama a ɗaki ɗaya? Ya ce, zan nuna miki ta ya ranar. Sosai ta ji gabanta ya faɗi, hakan ya sa bata kuma ce masa komai ba, shi ma bai ce komai ba har suka isa gidan Baffa. Ta buɗe motar ta sauka ta wuce ciki, ya jinginar da kansa da kujerar motar ya bi ta da kallo. Kaka ta ce, ya na garan ki a ɓace kamar wani ya cuce ki, sannan waye ya kaki? Kin cewa komai da ta yi tana zaune kan kujera aka buɗe ƙofar ɗakin, Shirin ya shigo. Kaka ta ce, waye wannan kuma? Me ya haɗa tafiyar ki da shi ni Fatu? Hidaya ta ki cewa komai. Kaka ta ce, aniyar Ahmadu da Umar dai ya bi su, me kuma na haɗa ki da Shirin ya kaki wajena? Akwai wani abin da ya haɗa ku da shi ne ban sani ba? Shirin ya ce, za ki sani kwanan nan. Kaka ta ce, ni dai ba ruwana, ni ban ma taɓa ganin inda aka bar soja cikin gari ya yi ta gantali ba, a aika shi daji ya je ya yi ta yaƙi da 'yan ta'adda. Shirin ya murmushi ya shafa kansa ya ce, ke ma ai 'yar ta'adda ce, dole in tsaya kusa don in dinga yin maganin ki. Shiru kaka ce tana kallon shi, can ta zauna saman kujera tana matsar kwalla. Yana kallon Hidaya ya ce, ki same ni a mota. Daga haka ya juya ya ficewarsa, ta bi shi da rara ta murguɗa baki. Haka dai kaka dai na nan zaune tana matsar kwalla, an ce mata 'yar ta'adda. Cikin dabara Hidaya ta ɗawayarta ta fice daga ɗakin. Duk ranar ba su yi magana da Khalil ba, da yake da wayar Farida take kiransa, kuma ganin duk yau Farida ba ta saki mata, yasa ba ta ma tambaye ta wayar nata ba. Can ɗakin su Zainab ta shiga ta rufe, sannan ta yi dialing number shi. Sai da ya kusa katsewa ya ɗaga murya can ƙasa ta ce, ya Khalil. Jin muryar ta ya ce, yau kin mance ni, ina ta tunaninki, bari zan kira ki. Daga haka ya katse wayar ya sake kiranta. Tana ɗagawa ya ce, ki gaya min me Ummi ta fi so? Hidaya ta ware ido ta ce, wai mamin mu? Ya kasa da murya ya ce, ni ma mami na ce aiko. Dariya Hidaya ta yi ta ce, mami tana son apple sosai da kuma inibi, sannan tana son hanta gasasshe. Khalil ya ce wake? Ta ce, me yasa kake tambaya? Ya buɗe ido sosai ya ce, ba komai, kawai dai ina so in sani ne. Yau din ma za ki wuce school? Ta ce a'a, sai gobe. Na zo yi ma kaka sallama ne. Ya ce, ke da wa? Ta ce, ni da yaya Shirin. Ya shiru, sai kuma hankali ya ce, me yasa yake son bin sa? Me yasa ba za ki biyo Junaid ba? Ta ce ya Junaid ya tafi aiki a shi. Ya ce, shi Shirin din baya aiki? Ta ce da safe yake dawowa, soja ne. Khalil ya ce, oh, na gani. Ta ce, za ka zo ne an jima? Ya ce eh. Ta ce, to shikenan. Wato ba za ka zo ba kenan ko? Har mu wuce makaranta. Kamar za ta yi kuka ta kare maganar ya ce, zan zo a hankali. Ta ce, to sai ka zo. Ya ce insha Allah. Ya kasa da murya ya ce, ki gaya min Hidaya, waye saurayinki na farko? Dariya ta yi ta ce, yar yarinya da ni, ni ba na soyayya. Ya ce ko? Ta ce eh mana, baka gani yar karama ba? Ya ce shekarunki nawa? Ta ce na kusa na shiga 17. Shiru ya can ya ce za ki iya auren wanda ya ninka ki a shekaru? Dariya ta yi ta ce a'a, ni ma ban sani ba. Ya ce to shikenan, sai na zuwa anjima, ana kira na yanzu a waya. Duk sai bata ji daɗin zai katse wayar ba, a hankali ta ce okay, bye. Ya ce take care.
Ta ce, "Kai ma haka." Ya gyaɗa mata kai kamar tana ganin shi yana murmushi. Daga haka ya katse wayar. Kin fita Hidaya ta yi daga ɗakin su Zainab don ta sa a ranta ba za ta bi Shirin ba, sai dai kuma ba za ta sake haɗa ko ido da shi ba. Daga ƙarshe kawai ta tafi ɗakin Mom Zainab ta gaishe ta, ta koma ɗakin su Zainab ta samu kulli ta kwanciyar ta hankali kwanci. Da yamma tana ɗakin Hajiya Hauwa'u tare da Zainab da dawowarta makaranta kenan. Kaka ta leko ɗakin tana kallon Hidaya, ta kasa da murya ta ce, "Wallahi na ji daɗin yadda kika tafi kika ɓoye abinki." Ya gama jiransa kamar ɗebabbe ya wuce. Kawai mutum ba tsoron Allah, na ga kamar sai wani makale miki yake, ni dai ba ruwana. Ga abinci can na ajiye miki a ɗaki. Hajiya wata dariya ta ce, "Ta ma ci abinci a nan?" Kaka ta ce, "Ato, idan ma ya kama an jima ni da kaina sai in mayar da ita gida. Waye kuma Shirin? Allah na tuba. Dan banzan yaro mai mugun hali." Daga haka ta ficewar ta, sai kusan magariba Hidaya ta shigo ɗakin kaka. Zaune ta tadda kaka da Junaid. Kaka na masa hira. Ta ware ido ganinsa ta tafi ta zauna a ƙasa tana kallon shi ta ce, "Yaya?" Kaka ta ce, "Ai yanzu zan tafi in kira ki dama, wai Rakiya ta ce ya zo ya tafi da ki gida. Kin san shi ma ya lalace yanzu baya gaida mutane." Junaid ya murmushi kawai yana shafa kansa. Kaka ta ce, "Kuma na ga duk ya rame kamar yana tare da damuwa. Na tambaye shi me ya ki gaya mu. To ya sani ko ina da abin da zan masa in taimaka mishi?" Junaid bai ce komai ba. Hidaya ta miƙe ta ɗau jakarta. Junaid ya miƙe shi ma ya ce, "To sai da safe, kaka." Sabulu ƙwaya uku da soyayyen nama a leda daban ta ba Hidaya ta ce, "Babu komai a ɗakin, duk an bar ni a gantale. Na ce su bar ni in fara sana'a ko ta magi ce da manja sun ki, gashi ni ba su ɗauke min lalurori na." Dariya Hidaya ta yi. Junaid ya fito da 3,000 aljihunsa ya miƙa mata. Kaka ya ce, "Ba kuɗi wajena kaka, gobe zan shigo insha Allah." Kaka ta amsa tana wani murmushi ta ce, "Allah ya maka albarka. Gobe ka dawo mu yi magana da kai, tunda ita Rakiya bata gane kana da damuwa ba, ni na gane. Idan ma baka zo goben ba sai na iya biyo ka har gida." Da sauri ya ce, "A'a, zan zo kaka." Ta ce, "To ina sauraron ka. Bari in je Hauwa ta sa mana caji in ba Hidaya ko ta yi mana canji ba Hidaya ko 200 ne ta siya ba hanya." Junaid ya ce, "A'a, zan ba ta a madadinki." Kaka ta ce, "To Allah ya maka albarka." Daga haka suka fita a ɗakin tare da Hidaya ta yi mata sai da safe ta bi bayansa. A hankali Junaid ke direbin, can ya kasa da murya ba tare da ya kalli Hidaya ba ya ce, "Ki gaya min, a ina kika san Khalil ɗin nan, Hidaya?" Hidaya ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Ban san shi ba, shi ne dai kawai ya ce min ya sani. But ni ma kuma ina jin muryarsa kamar na santa, na taɓa jin muryarsa." Junaid ya ce, "A ina kika taɓa jin muryar tasa?" Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Lokacin ba ni da ido ba na gani." Junaid ya kalle ta da mamaki ya ce, "Za ki iya tunowa?" Ta buɗa masa hannu alamar ba ta sani ba. Ya ce, "No, ki tuna inda kika taɓa jin muryar tasa yanzu." Hidaya ta shiru sai kuma ta ce, "Gaskiya ba zan iya tunawa ba, na yi ƙoƙari tuntuni na tuna, amma gaskiya na manta." Ya ce, "To ai lokacin da kike makauniya ba fita kike yi ba, kina gida ko da yaushe, to ai na kika san muryar tasa bayan wani lokaci?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba zan tuna ba." Bai kuma ce mata komai ba har suka isa gida, ta ga motar Khalil a waje. A tare suka shiga falon da Junaid. Junaid ya ba Khalil hannu suka gaisa, ya gaida mami da ke falon ita ma sannan ya wuce sama. Hidaya ta gaida mami ta gaishe sa ita ma ta wuce sama. Miƙewa Khalil ya saboda kiran wayarsa da Zayyad ke yi tun shigowarsu kusan 15 minutes. Yana kallon mami ya ce, "Mami, bari na amsa kira." Mami ta ce, "To shikenan." Kofa ya nufa ya fita ya tafi can kan ɗaya daga cikin kujerun da ke ajiye a compound ɗin a round table. Ya zauna sannan ya ɗaga kiran ya shiru. Zayyad ya ce, "Khalil, wai me yasa kake caccanjawa ne kwana biyu? Ba na son ka fa ka shiga cikin matsala."
Na san yanzu ka fada soyayya, to ka dinga controlling kanka, ba wanda zai ƙyale hana ka soyayya. Khalil da ke ta sauraron sa ya ce, wannan shine dalilin kiran da kake yi ma haka, Zayyad? Zayyad ya ce, me yasa Oga Arne yake kiran ka ba ka daga kiran shi ba? Ka ɓata komai na kidnapping ɗin Alhaji Ahmad a karo na biyu. Khalil ya dakatar da shi ya ce, wannan ya fi ƙarfin ku yi kidnapping ɗinsa in dai ina raye kuma ina numfashi. Zayyad ya ce, kalle ka, ka san dai muna da manya ko? Manya ne wasu wanda suke ɗaukar nauyinmu, Khalil. Ka sani kuma dole sai an yi kidnapping ɗin wannan mutumin kafin zaɓe ya gabato. Khalil ya ce, ai kuwa za mu gani. Zayyad ya ce, duk wannan ma ba shi ne ba, saboda har yanzu suna planning ɗin wani main issue fa. Ka ƙi fitowa operation shekaran jiya bayan an sanar da kai. Meeting ɗin ma kuma da aka kira baka zo ba. Khalil ya ce, na ce musu ina buƙatar hutu kuma ina buƙata, ko ba su yadda da abin da na ce musu ba ne? Zayyad ya ce, wannan wani irin shirme ne kake faɗa? Hutun sati nawa? Wallahi Biraniya ka ba hankali, suna kallon duk wani motsinka ba tare da ka sani ba. Ni kaina ana kula da ni, ba wai gaya min ake yi ba, ka ma san babu wanda zai gaya min, ka sani. Da matsalar iyakai zai tsaya ma da sauƙi, amma kuma gaba ɗaya an san bakin mu ɗaya da kai, to ni yaushe rabon da mu haɗu da kai? Yau kusan kwana 7 fa kana kwance gida, daga waya da yarinya sai zuwa wajen yarinya. Ni da mata wani riba za ka cimma idan kana soyayya da 'yar ƙaramar yarinya da ko hannunta na ga baka riƙewa? Me mamorarta? Ka zo ga manyan babies na a gari in jona ku, amma ka ƙi, ka maƙale ma yarinyar da ba ta da komai. Sannan kuma ina sanar da kai, ina tuna ma, wallahi gidan wannan baristan da kake zuwa za su iya tracing su je can, kuma ka san abin da zai iya faruwa. Lokaci da jikin Khalil da ya shiru yana sauraron Zayyad ya sanyi. Zayyad ya ce, ni ma kana ja min matsala ne da damuwa gunsu, suna ganin komai da kake yi har da haɗin bakina, na san komai, Oga Manga gaba ɗaya ya juya min baya. Khalil dai bai ce masa komai ba. Zayyad ya kasa da murya ya ce, wallahi Khalil, tun da ka koma gefe ka wani ware kanka abubuwa suka daina tafiya daidai. Operation ko da yaushe ba a cin nasara, sai yanzu su kansu suke sanin kana da amfani a cikinsu. Don Allah ka tsayar da hankalinka go ɗaya, ba wanda zai tsaye da kai daga soyayya da wannan yarinyar da a yanzu haka ka haife ta a haihuwar kaji, amma ka daina wasa da sana'ar ka, sannan kar ka zama butulu. Oga Arne bai yi deserving haka daga gare ka ba, kuma ka fa san irin yadda yake son ka yake ji da kai. Gani da yana tahowa da tire mai ɗauke da drink da ruwa, Khalil ya katse wayarsa ya sa a flight mode. Cikin 'yan sakanni ta karaso ta ajiye tire ɗin a tebul, tana kallon sa hankali ta ce, "Are you okay?" Yake murmushi ya shafa gemun sa ya ce, "Eh." Zaunawa ta ce, "Mami ta ce in kawo maka ruwa." Ya kasa da murya ya ce, "Thank you." Shiru ne biyo baya, ta buɗe drink ɗin ta ɗebar masa a glass cup. A hankali ta ji ya ce, "Wani class kike yanzu?" Hidaya ta ce, "SS1, muna zangon ƙarshe, za mu fara yanzu sai in shiga SS2, anan zan rubuta WAEC." Shiru yana kallon ta, can ya ce, "Kin san me, Hidaya?" Ta girgiza masa kai a hankali ya ce, "Na tsani tafiyar da zaki ki bani saboda ke na ji gaba ɗaya ya kamata na aje komai a rayuwata." Ta katse shi ta ce, "Kamar me?" Ya shiru can ya ce, "My personality da yadda nake da kuma duka ɗabi'una da komai zan canja, amma ki min alkawari Hidaya, kowane irin hali kika tsince ni ba za ki guje ni ba." Kallonsa ta dinga yi ko kiftawa babu, ya ci gaba cikin sanyin murya ya ce, "Ban san me yasa nake jin wani abu a kanki ba, kuma ina ji a jikina nan ba da daɗewa ba za ki guje ni. Hidaya, dan Allah kar ki guje ni." Lokaci da jikin Hidaya ya sanyi ta ce, "Me yasa kake tunanin haka? Me ka min da zan guje ka? Me yasa kake cewa zan guje ka?" Ya limshe ido ya buɗe a sanyaye ya ce, "Saboda wani dalili da ya kamata ki guje ni din. Dan Allah kar ki bar ni a kan wannan dalili, dan Allah ki haƙuri."
Ta girgiza masa kai tana tabbatar mai da cewa ko a wani yanayi kake, ni ba zan guje ka ba, sai dai in kai za ka guje ni. Ya ce, ki min alkawari, Hidaya. Shiru ta tana kallon sa, gaba ɗaya jikinta ya sanyi ne. Ta sauke idonta ƙasa, bayan 'yan sakanni ta ce, na yi maka alkawari. Murya can ƙasa ya ce, na gode, Hidaya. Ta sakar masa murmushi bata ce komai ba. Ya ce, yaushe ake zuwa muku visiting a school? Ta ce, kowane lokaci idan muna free ana barin mu. Ya ce, to shikenan, maybe sati mai zuwa zan wuce Holland. Ina son in huta sosai. Ta yi shiru, sai kuma ta ce, yaushe za ka da? Ya ce, tunda kina makaranta sai idan kun yi hutu. Ta ce, bayan WAEC ɗinmu? A sanyaye ta ya ce, ai zan kai kusan shekara. Ya gyaɗa mata kai ya sauke idonta ƙasa. Ta ce, gaskiya zan yi missing ɗinka. Ya ce, ni ma haka, ki kula da karatunki. Ranar da aka gama WAEC za ki gani idan Allah ya yarda. Bata iya ta ce masa komai ba, kamar yadda ya shiru shi ma a ransa kuwa yana tunanin idan ya yi nisa da Najeriya a wannan period ɗin, oganninsa za su bashi hutu su daina takura mai. Don haka gwanda ya bar ƙasar. Ya san ko da Hidaya na makaranta zai ce sai ya zo ya gaida mami, don har ransa yake jin matar. Sannan kuma ba zai iya ci gaba da zuwa wajenta ba, kamar yadda Zayyad ya ce ya san ba wani abu mai wahala ba ne gun su Manga su yi tracing ɗin shi su gano gidan. Kiran da Zayyad ke ta masa duk da wayar a total silent yake yasa ya mai Hidaya sallama. Ita dai bata iya ta ce masa komai ba. Ya sa hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi mai yawa ba tare da ya yi wani tunani ba ya kama hannunta ya saka kuɗin. Ta wani zaro ido ya ce, wannan shine abin da zan iya baki, ba haram ba ne, halal ne. Gaba ɗaya ya yi confusing ɗinta kafin kuma ta ce komai. Ya ce, sai bayan mun haɗu nan da shekara, don Allah kar ki yi manta da ni, zan zo da kun gama WAEC. Zan ci gaba da tunaninki a cikin kwana 365 da za su zo insha Allah. Ki ce mami na tafi, na gode da irin kulawa da mutunci da taimu, kuma ta dinga saka na addu'arta don ba ni da mai yi min. Daga haka ya saki hannunta ya nufi gate, ta bi shi da ido ko kiftawa babu, hawaye ne ya gangaro a idonta. Momi ce tare da Salima da Sadiya a gun mutumin da Salima ta ce za ta kai su a wani ɗan ƙaramin ƙauye a garin Kaduna mutumin yake. Tafiyar kusan awa 3 ne kuma ya kai su ga mutumin. Mata biyar suka tarar a gabansu, duk manyan mata suna zaune suna jiran turn ɗin shigarsu. Momi ta ce, na sami labarin yau Hidaya ta koma makaranta gaba ɗaya, kun ga kuma idan na tafi na san sai Kandi za ta dawo gida. Yau da safe na jin barista da ɗan uwansa suna tattaunawa a waya, amma bai san gaba ɗaya ina ji ba. Wai tun da uwarsu ta nuna ba ta son auren to ba za a sake ta da maganar ba. Ni yanzu duk ba wannan ba, ku faɗa min ya za a yi da wannan tsohuwar da take neman kama na cikas. Salima ta ce, ita wannan tana da wani alƙibla ne dama, tsohuwar da ko 5,000 kika ajiye gabanta za ta canza zance. Duk ba wannan ba matsalar, ina gafa daga shirin zai fito, dan ban ga alamar yana son yarinyar nan ba, baya yin ta ko kaɗan. Abinda kawai ya kamata a yi shine a ɗaura masa mugun santa yadda zai burkice ma ubannin nasa da ita kanta kakar ya ce shi sai Hidaya. Kin san duk da suna ‘yar tsama ta fi son shi cikin jikokinta. Idan kuwa ta ga ya burkice kin san dole ta amince babu ɓata lokaci. Sannan tunda barista ya ce a bar zancen kin san baya magana biyu. Wallahi ya bar batun auren kenan har abada. Don haka idan Shirin ya ji mahaukacin son yarinyar yana neman masa illa, to wallahi lokacin da zai je gun uban yarinyar da kansa Abuja ya ce shi ita yake so ma ba zai sani ba, kuma uban yarinyar ba zai taɓa cewa a'a ba saboda halaccin da barista ya masa, zai kuma so haɗa wannan auren ko don ya nuna godiyarsa. To daga baya ana auren sai a warware shirin, Shirin ɗin ya dawo daidai ya fara cin uban yarinyar cikin ruwan sanyi. Mami ta dinga mata wani shirin kallo ta ce, idan kuma bai daina son nata ba fa? Sadiya ta ce, matsalar ki kenan dama.
Tunda aka iya sa ya so ta, to don abubuwa su tafi daidai, ai abu da zai sa a kasa warware san asiri ne fa Maryam. Salima ta ce rabu da ita mana, a rashin ɗaukan shawarar ne ke cutar ta, ga dai abu cikin sauƙi a yi a wuce wajen, in dai ba tsinanne ne uban yarinyar ba, ai ba zai hana Shirem yarsa ba bayan halaccin da uban Shirem ya yi masa. Ni kin ga yaya, duk abin da muka ce maki kawai ki ce to, dan ke baki da wani shawara da tunanin kirki sai ruɗewa kamar tsohuwa. Mami dai ta shiru can ta ce to ai fa yanzu yarinyar ta koma makaranta na ce muku. Sadiya ta ce ba za ta gama ba ne, mu dai kawai ki ƙyale mu shiri za mu fara yanzu, kamar gobe ne za ki ga har ta gama. Momi ta ce balle ma na ji barista na cewa ta kusa zana wa ex. Salima ta ce yawa kin ga haka suka yi ta tattaunawa har layi ya zo kansu suka shiga gun mutumin a 'yar burkarsa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.